Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 19. A hankali motocin nasu suka tsaya a harabar gidan nashi. Kusan a tare suka fito daga motar Hajja da Alhaji suna cikin ɗaya. Dije da Aminatu su ma tasu daban take. Masu karatu tsaya faɗa muku irin haɗuwar da Dije ta yi abin ba zai faɗi ba. Amma ba ƙarya Dije ta haɗu don babu yacce za a yi ka yarda cewa wannan Dije ce 'yar ƙauye wacce ka sani. Mai surutun tsiya da sallamarsu suka shiga falon nasu. Babu kowa a falon, don haka suka zauna a kan kujeru kawai Alhaji ya ɗauko wayar shi ya kirawo Ali. Umarni Alhaji ya yi wa Aminatu da ta kira mashi duk wata mace da take mallakin Ali. Ƙofar ɗakin kowa ta bubbuga a tare suka buɗe Munayya da Azima, ita kuwa 'yar mulkin sai da kowa ya zo sannan ta bayyana. Cikin isa ta ɗan samu waje ta zauna ta ce barka da yamma. Dattako irin na Alhaji bai nuna mata komai ba ya amsa daga irin gaisuwar rainin hankalin da ta yi mashi. Bayan ya fito ya kai gaisuwa wajen Alhaji sannan ya je kusa da Hajja ya ce, Hajja na yi missing ɗinki sosai. Hannun shi ta kama ta ce ni ma haka babana, amma kuma anya zan yadda da kai saboda na ga kayi ƙiba kamar ba kai ba. Dariya ya ce mun same ku lafiya? Ta ce lafiya ƙalau, ya turan kuma? Alhamdulillahi. Aminatu ce ta ce au ni baka yi missing ɗina ba kenan. Hannu ya miƙa mata ya ce haba Nena, ni na isa sweet sister, ai kina ɗaya daga cikin abin da ke raina. Kamar saukar aradu ya ji an ce ina yini ya Ali. Kallo ya tsare ta da shi ya kasa sanin wace ce wannan a cikin family ɗin shi. Ya dai san Aminatu ba ta da ƙawa. Basarwa ya ce sannu ko? Bayan 'yan gaishe-gaishe da aka yi, Alhaji ya ce dukkansu su ba shi hankalinsu nan yana da muhimmiyar magana. Alhaji ne ya fara buɗe taron da addu'a sannan ya ce, abin da ya tara mu a nan ba komai ba ne sai domin ina son in ji dalilin da ya saka ke ya nuna Munayya kika yi yunƙurin kisan kai. Don haka sai ki faɗa mana, ke muke saurare. Ba ta taɓa kawowa cewa asirinta zai tonu ba, cikin hura hanci ta yi kamar ba za ta yi magana ba sannan ta ce, ban san abin da ake magana a kai ba fa. Duk wani bincike da muka yi ya tabbatar mana da ke ɗin kika haddasa. Waɗanda kika saka suna hannun hukuma yanzu haka. Ba ta da wani zaɓi sai faɗin gaskiya ta ce rashin kunya suka yi min shi ya sa ni kuma na yi maganin su. Alhaji ya ƙuli ya ce yanzu kina nufin 'yan sara suka su za su yi miki maganin abin da suka yi miki? Na ɗauka idan kika faɗa min zan ɗauki mataki a kansu. Kai ta kauda irin kanka ake ji ɗin nan. To shi kenan babu komai, wannan shi ya nuna cewa za ki iya ba da dama a kashe mutum ba ki da damuwa. Babu wata alamar nadama tattare da ita, a zahirance ma ƙunƙune take. Wataƙila zagin Alhajin take oho. Saboda haka a wannan gaɓa duk hukuncin da ya ga damar ɗauka a kanki ba ni da wani zaɓi tunda na ba ki dama amma ba ki amfani da ita ba. Gyaran murya Ali ya ce, Alhaji daman ya kamata ka san cewa wannan yarinyar ba ta da mutunci ko misƙala zarratin. Idan ka yi duba da daman mahaifinta bai ba da ta don wata manufa ba sai don biyan buƙatar kanshi na ƙara kasuwanci da mu, wannan kenan. Duk ba ka san cewa wannan yarinyar ba ta da mutunci ba sai idan ka tuntuɓi wanda ya san ta ya san ainihin wace ce ita. Saboda haka na yanke igiyar auren da ke tsakanina da ita guda biyu, idan ta samu miji ta yi aure. Ali ya nisa sannan haka zalika kuma zama da ita haɗari ne Alhaji. Duk wacce ta yi haka za ta kuma yin abin da ya fi haka. Don haka ina neman umarnin ka hukuncin da na yanke kada ya ɓata maka rai. Matarka ce babu ruwana kuma a wannan gaɓar. Na gode, abin da ya fito bakinta kenan sannan ta haye sama. Wani salon taunar cingam take tafiyar taƙama take da isa, kamar irin Allah ya raba ta da ƙaya ɗin nan. Gabaki ɗayansu ragowar matan jikinsu ya yi sanyi bare ma Munira wacce idon ta ya raina fata da ta ankara da irin duban da Ali yake mata. Tsam Ali ya miƙe ya isa wajen da Alhaji yake zaune ya ce Alhaji ga wani shaida da zai tabbatar da wani hukunci da zan yanke yanzu, shi ma idan ka ban izini. Wayar Alhaji ya amsa, abin da ya fara gani ne ya tada mashi da hankali. Da sauri ya miƙa ma Ali wayar yana salati da neman tsari wajen mahaliccin shi. Wani kallo ya wurga wa Munayya ya ce, amma kin yi asara, zina da aurenki? Ihu ta saka ta ce wallahi ƙarya yake man don kawai ya sake ni ne. Tsaki Alhaji ya yi ya dafa kai ya ce Allah ya kyauta, tashi mu tafi Rumaisa'u. Ya kasa yanda zai yi ma shari'ar, duk wani tunanin shi ya tsaya. Har wani sashi na zuciyar shi yana tunanin bai ma shi Alin adalci ba, da ya kasa nema mashi yara masu tarbiyya. Bayan Ali ya dawo daga rakiyar sai iske Munayya har lokacin tana rusar uban kuka. Har inda take ya ƙarasa ya ɗan duƙa daidai yadda za ta iya jin duk wani harafi da zai furta sannan ya buɗe dakakkiyar muryar shi ya ce, ban taɓa ganin asararra ba a duniyar nan irin ki, wai ke anya jikinki na aiki da hankali? To bari in faɗa miki, ba zan taɓa barin ki ki bar gidan nan ba har sai na tabbatar da na ladabtar da ke akan wahalar da kika bani. Saboda haka tun ban lalata miki kamanni ba ki tashi maza ki zagaye falon nan da tsallen kwaɗo ki maya sau 10.
Wallahi baka isa ba, ba zan yi ba. Ka sake ni kuma sai ka yi min mugunta? Wallahi sai kin yi, ba kuma shi kaɗai za ki yi ba. Akwai wanda zai zo bayan kin gama wannan. Na ɗauka kin san wa kika aura. Na sani mana, mugu, tsautsayi ya sa na aure ka. Ai kuwa ba ta gama rufe baki ba ya ɗaura mata mahaukacin mari a saman bakinta. Kamar cizon kunama ta ji saukar marin, wata ƙara ta saki sannan ta dafa bakinta. Daga bisani kuma jini ya wanke mata hannu. Belt ta cire ya dinga nasarta kamar daman an halitta mashi ita don ya jibga ne. Bayan ya yi mata iyakar bugun da ya ga ya gamsar da shi, sannan ya dakata. Ya fiddo wata farar takarda ya wurga mata ya ce, wannan bugun na wasa da hankalina da kika yi har kika samu nasarar da na kusanci jaka ƙazama kilaki irin ki ne. Wannan kuma takardar saki uku ce wacce sanadiyyar bin mazanki ya jaza maki. Minti 2 na baki ki ɗauko duk wani abu da kika san naki ne a yi gaba. Kika ɗara haka ko da da sakan ɗaya ne za ki da na sani a gaba ɗaya duniyarki ta 'yan iska. Da ƙyar ta iya tashi saboda mugun bugun da ya yi mata, duk ya fasa mata jiki. Ta nufi ɗakinta, ta zauna ta ɗebo 'yan abubuwan da ta san za su yi mata amfani. Ta zo ta wuce ta gaban shi ya ci gaba da aika mata zagin da duk ya iya. Duk abin da yake faruwa Dije da Aminatu suna kallo ta saƙalen ƙofa. Kuka Dije take kamar an ce uwarta ta mutu. Dariya ita kuwa Aminatu take ta ce, saura waccan mai kama da dangin ƙarunar, na san ita nata daban ne. Komai tana kallo daga ƙofar ɗakin ta, ganin yadda ya kema Munayya ya sa ta koma ɗaki ta sa ki, don ba ta shirya cin na jaki ba a wajen Ali. Za ta jira har zuwa sanda zai bar gidan sannan ta tafi. Bugun ƙofar ta yake kamar zai ɓalla amma ƙememe ta yi banza da shi ta ƙi buɗewa. Ta san idan har ta buɗe ƙofar nan tabbas mutuwarta ce ta ƙarato, saboda haka ba ta shirya ba ban kwana da komai nata ba. Jin an daina buga ƙofar ya sa ta tashi da niyyar tafiya sai ta tuna mugunta irin ta Ali. Da ƙyar in ba safayan makulli ya je ɗaukowa ba ya dawo. Ai kuwa da sauri ta ƙara tura makullin cikin gidan shi. Ai kuwa sai ta ji ana amfani da wani makullin ta baya. Jin akwai makulli ya sa ya ƙara buga ƙofar, daga can ta ji ya ce, samun sauƙin wahalarki ki fito yanzu, idan kika bari na yi yanda na yi na fiddo ki to abin ba zai maki kyau ba, don billahillazi sai na yi fata-fata da naman jikinki. Da yake ta iya taurin kai ta faɗi, girman kai sai ta ce, an gaya maka kowa banza ne da zai tsaya ka dinga cutar shi? Ni ba sakara ba ce, saboda haka ba zan buɗe ba, idan ya so ka sauke ginin gidan ka fiddo ni. Ran shi ya gama ɓaci da duk harafinta ɗaya. Wani mugun bugu ya kai ma ƙofar ɗakin da hannun shi sai ga jini yana fitowa amma ko a jikin shi. Da sauri Aminatu ta fito daga ɗakin Dije ta yi sauri ta riƙe hannun shi ta ce, please ka yi haƙuri ya Ali. Wani mugun kallo ya watsa mata wanda da sauri ta saki hannun shi. Da sauri ta koma ɗaki ta ɗauki wayarta ta buga ma Umar wanda shigowar shi garin kenan daga wata samina da bankinsa aka tura shi. Ko idasa shiga gida bai ba ya samu wannan waya daga wajen Aminatu. Minti 5 cikakkiya ta sada shi da gidan Ali. Gaba ɗaya hannun shi ya kumbura ga jini na ta fita, amma bai damu ba ya samu kujera cikin falon ya zauna ya ce babu inda zai je har sai ta fito. Ya nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Mina kuka kawai take tana ƙoƙarin kama hannun shi ta ɗaure domin jinin ya daina zuba amma ya hana ta. Ƙarshe ya yi wurgi da ita da ƙafa. Ran maza ya ɓaci kenan. A lokuta da dama shi ya sa ba sa son ɓacin ranshi, idanuwansu sukan rufe ya kasa gane gaban shi ballantana bayan shi. Zai dinga abu cikin duhu, abu ne mai matuƙar wahala shawo kan shi, in dai ba abin da yake so ya aiwatar ba. Kusa da shi Umar ya zauna amma bai ce mashi komai ba ya ci gaba da shafa bayan shi da ɗayan hannun shi kuma yana riƙe da hannuwan shi da suke ta rawa kamar mazari. Ajiyar zuciya ya fara wata kan wata. Hannun shi Umar ya kama ya ɗaga shi suka nufi ɗakin shi. Duk wannan abun babu wanda ya tanka ma wani a cikinsu. Alama ya ma Aminatu da hannu akan ta iske su ɗakin Alin. Kai ta girgiza saboda idan yana cikin irin wannan yanayin ba ta ma kusantar shi don yana iya illata mutum. Ruwa mai sanyi Umar ya kawo mashi ya tsiyaya ya ba shi ya sha sannan ya ƙara mashi ya ƙara shanyewa. A hankali numfashin shi yake fita sannan ajiyar zuciya tana biyowa baya. Agajin gaggawa Umar ya ba hannun nashi ya naɗe mashi da bandeji da yake gidan bai rabu da kayan gyaran rauni da magunguna irin haka ta taso. Idanuwan shi ya lumsa sannan ya ɗaura hannun shi saman kanshi yana jin kamar zai tarwatse saboda hayaniyar da ya yi yau. Kallon Umar ya ce, zan ɗan huta. Kai Umar ya ɗaga mashi ya ce, ni ma yanzu na shigo garin, zuwa anjima sai mu haɗu. Hannu ya ɗaga mashi alamar sai sun haɗe ɗin. Fita ya ja mashi ƙofar sannan ya ƙarasa wajen Aminatu da take dakon jiran fitowar shi. Da sauri ta tare shi ta ce, ya Umar, ba na cikin natsuwa, ya Yaya Alin yake? Lafiya lau, yana buƙatar hutu ne. Ka san Allah yau matar nan sai dai ku ne ko ita, zan mata shegen bugu.
Wace mata kuma? Nan ta ba shi labarin abubuwan da suka faru bayan dawowar Alin zuwa yanzu da ya iske wannan tashin hankalin. Kada ki mata komai Anty, kuma yanzu zan sa ta bar gidan saboda kada Ali ya zo ya yi wani abin da na sani. Kin san idan ran shin nan ya ɓaci kin san zai iya komai. Shi ya sa zan ci ubanta kafin ya tashi daga bacci, in ya so in kora ta gidan ubanta. Saukowa take daga saman benen janye da trolley ɗinta ta sauko ƙasa ta ce, babban kuskuren da za ki ƙara yi a rayuwarki taɓa lafiyar jikina. Ƙila abin da na yi miki bai gamsar da ke ba, to zan canza salo. Kukan kura Amina ta yi ta kwalfa mata mari sannan ta cakumo ta ta maƙure ta. Duk iya yanda Umar ya yi ya amshe ta ya kasa, jibgar ta Amina take kamar Allah ya aiko ta. Duk wata hanya da za ta kare kanta ba ta samu ba saboda Aminatu ta mata ƙofar rago. Azima jin hayaniya take yi kamar ana yi a cikin kanta. Bayan ta farka ta ci gaba da jin hayaniya, jikinta babu ƙwari ta buɗe ƙofa. Sai ta yi tozali da rigimar da ake cikin gidan wanda Umar ya gagara rabawa, ya ma rasa yadda zai yi. Da sauri ta sauko ta nufi inda suke tana, lafiya Mina, don Allah ki daina. Dije da tun sanda ta ga ana suburbuɗar Munayya ta shige ƙuryar ɗaki ba ta fito ba sai yanzu da ta ji ana Aminatu. Da gudu ta dinga tsallake matakalar benen ta iso inda ake yaƙin Badar. An kasa ƙwatar Munira daga hannun Aminatu saboda ta ce sai ta tuge gashin kanta gaba ɗaya sannan za ta ƙyale ta. Da ƙarfin tsiya ta danki karin gashin da ta yi ta fizga. Kururuwa Munira take, wannan kururuwar da take shi ya yi sanadiyyar tashin Ali daga bacci. Da sauri ya fito daga ɗakin, abin da ke faruwa yake kallo, hannu ya naɗe bisa ƙirjinsa ya zuba musu ido. Wani mugun kallo Umar ya jefa mashi ya ce, kai mata magana mana, ta ƙi saurarar kowa. Cikin dakakkiyar murya ya ce, Mina ƙyale ta haka, sai da ta kai ma bakinta naushi sannan ta ɗaga ta tana huci, amma ko duk da haka jikinta kyarma yake, ji take kamar ta ƙara kai mata cafka. Rungume ta Umar ya yana shafa bayanta yana bubbugawa. Cikin izza Ali ya tako kusa da Munira ya ce, daman na faɗa miki ba za ki bar gidan nan ba har sai na illata ki. Kin ga kuwa ko a haka aka bar ki an maki illa tunda an tuge maki gashi guda biyar ba mutunci ba. Umar ya ce, ku bar ta ta tafi mana tunda ai kun koya mata hankali. Ta dai koya mata bakin yake, ni yanzu zan yi nawa. Azima ya kalla ya ce, inda reza ina so right now. Babu ya Ali, please mana, akwai saman miron ɗakina, kawo min yanzu. Ta san babu gardama haka ta je ta ɗauko rezar ta kawo mashi. Umar ya ce, wai kai wani irin iskanci ne? An ce ka ƙyale yarinyar mutane ta tafi amma ka ƙiya. Ture shi Mina ta yi daga riƙon da ya yi mata ta ce, a ƙyale ta ta ci bilis, kalli kaina yadda ta sa aka mana aski ni da Khadija. Da sauri ta je ta cizge ɗankwalin kan Dije ta ce, ka gani, saboda haka ka bari ya ɗaukar mana fansa. Ni ƙanwar shi ce, ita kuma matar shi ce, kai kuwa abokin shi ne, saboda haka wallahi sai an mata askin ita ma. Ran Umar ya ɓaci da maganganun da take faɗa. Daman yana tsoron fushinta, tana da fushi kuma ba ta da control idan ranta ya ɓaci. Amma kuma bai kamata ta faɗa mashi wannan maganar ba, ran shi ɓace shi ma ya ce, ku kashe ta mana, matsalar ku ce tunda kun fi kowa iya jin zafi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya. To matan Ali dai yana ta tafiya, Allah dai ya sa mu dace.